Ita wannan takara da ya har aka je gabar da aka je a appeal court, takara ne ya yi da wanda ya yi takarar shugaban ƙasa, don ba magana ba ce ta wani yaro yana takara ko wani jam'iyya, a'a, rungurungun da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya takara. Yanzu ma a siyasance Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso siyasarsa ta ɗara ta Madugu, kuma sunan da ya yi ya fi nashi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To da farko dai na zo yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma in yaba wa ainihin tsohon ɗan majalisar tarayya Kura Madobi Garun Malam Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, duba da yadda ya fito ya nuna wa al'umma cewa shi yana karɓan kaddara, kuma mutum ne wanda ya fito gidan tarbiyya, kuma mutum da yake da ilimin addini, kuma ya iya mu'amala. Ya gode wa Allah, kuma a wannan gaba ya gode wa al'ummar jihar Kano, mata da maza, da ma ɗaukacin al'umma da suke Najeriya gabaki ɗaya, waɗanda suka yi masa fatan alheri da addu'an Allah subhanahu ta'ala ya bashi nasara, kuma nasara ta samu daga tribunal har aka je kotun appeal wanda Allah ya kaddarta haka. Kuma babu komai, ya zama jarumi jajirtacce, kuma dama kai kamata duk mutumin da yake siyasa, dama ga mutumin da yake da tarbiyya ta addini, in ka fito kana nema za ka iya samu, za ka iya rasawa. Kuma in Allah bai baka ba ka gode masa, in ya baka ka gode masa. Wannan shi ya nuna cewa cikakken mutum akili, kuma wanda zai iya wakilci, kuma da Allah ya ara masa dama za a ga wakilci ingantacce, kuma za a taimaki al'umma. Wannan dalilin yasa duk faɗin al'ummar Najeriya da jihar Kano gabaki ɗaya idan kowa ya dawo kan wannan kujera, kuma Allah subhanahu wataala har ya aiwatar da abin da muke kyautawa Allah zato alheri ne, kuma nan ba da daɗewa ba Allah zai fito masa da sakamako kyakkyawa wanda al'umma za su yi hamdala, kuma a ci gaba da taimakon al'umma, domin mutum ne wanda daman ya daɗe wajen duk abin da ya samu na al'umma ne ƙoƙarinsa a taimaki mai ƙaramin ƙarfi, ya buɗa wanda Allah subhanahu wataala ya da rabansa. Wannan shi yasa ya kai gabar da har yanzu ake dama da shi, kuma la fara da mun imanin cewa zai ci gaba da samun nasara a rayuwarsa.
Wasu suna ganin wai dama bai shirya wa wannan kotu ba, amma a matakin farko da ya samu nasara rinka cika baki.
To da farko kar ka kira kalmar cika baki, domin duk mutumin da yake musulmi na gari, in ka fito kana nema baka inkari, Allah subhanahu wataala zai baka nasara. Wannan shine cikan kamili, shine cikan musuluncinka har a wajen Allah ka fita. Amma ka sani ita wannan takara da ya har aka je gabar da aka je a appeal court, takara ne yayi da wanda yayi takarar shugaban kasa, don ba magana bace ta wani yaro yana takara ko wani jam'iyya, a'a, rungurungun da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai takara, domin duba da yanayin yadda duk duniya ta yarda cewa kujerar nan ta zama masa alaƙaƙai, kuma suna ganin daga lokacin da ya samu wannan dama Madugu siyasar ta rufe. To yanzu abin da suka manta shine siyasar tasa ta rufe. A da wani commissioner in Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi magana wanda ya kalubalanci mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yake zuwa domin shi ya san shi tunda jawun sahu a siyasance suka yi mu'amala. Amma ka sani a wannan gabar da ake ciki darajar da sai ta ɗagu inda ma ba a san wane ne Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, an san shi a yanzu, domin in ka ɗauko tarihi gabaki ɗaya, da ake maganar siyasa in ya zo yana mai da martani ake ganin kaman ko a'a yana yin wani ba daidai ba, shi ya san shi kar ta san kar, wannan dalilin sa yake mai da martani. Amma a wannan gaba ina son faɗa maka yanzu ma a siyasance Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso siyasarsa ta ɗara ta Madugu, kuma sunan da ya yi ya fi nashi, domin a lokacin da yake takarar shugaban ƙasa ba inda aka sani, domin tarihin su bai fita haka ba. Amma wannan kujera ta majalisar tarayya Kura Madobi Garun Malam, duk faɗin Najeriya da duniya gabaki ɗaya kowa ya yarda cewa kujerar tana da tasiri, domin babu komai an yarda cewa ya fi shi Madugu inganci a wannan tsarin siyasa, domin ya taimaki al'umma. San kaje karamar hukumar Madobi zaka iya nuna waɗanda ainihin tsohon kwamishina Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya taimaka ya ɗaga darajar su, shi kuwa in kaje suka zama saɓana haka. Shi da wannan gaba nake faɗawa duk wani ɗan Kwankwasiya da cikarsa da batsewarsa, to siyasar Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ta girmama, ba magana ake da wani in kuci kubani yan Kwankwasiya na ƙasa ƙasa ba. Shi ma Madugun yanzu tsohon kwamishina Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya ɗaran masa, ya ɗaran masa'a, domin ba sa'ansa ba ne, kuma siyasa ta yadda cewa shi ma yanda ya takarar shugaban ƙasa nan gaba Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso in ya fito shi ba ɓoye ba ne, domin al'ummar duniya da Najeriya sun san shi.
Amma wasu suna ganin wai wannan abu da ya faru kamar an rufe babin siyasarsa a nan gaba.
Gaskiya ba a rufe ba, domin a tarihin siyasa in ka ɗauka gabaki da kujerun nan guda biyu, dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, in ka ɗauki wani Manuel Babba ɗan Agundi, ɗan siyasa ne wanda ya majalisar tarayya hawa hawa har yanzu Allah bai bashi ba, jajircewarsa ai kama ai abokin tafiya shi ake gayyata. Yanzu ɗauko shi wani Manuel Babba ɗan Agundi, Kaɗa tarihi da irin siyasa ta Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, ba matsorata ba ne, ba ci ma zaune ba ne, mutane ne jajirtattu. Wannan dalilai sa 'yan Kwankwasiya kaf kujerun nasu guda biyu suka tsaya musu, domin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da Honorable Bani Bana Gundi ba ka nuna masu yatsa a siyasance su ƙyale ka. Wanda ne yasa a tarihi in ka duba za ka ga lokacin da aka zo ana yawon Kwankwasiya Kwankwasiya, shi da aka zo karamar hukumar Kumbotso ba yanda ba a bai faɗa, domin jajirtacce ne shi, ba ɗan kama karya ba ne, ba wanda ake wa tumasanci ne, ba kuma wanda yake tumasanci ba ne. Wanda yasa waɗannan bayan Allah, ka jira ka gani, Allah zai kawo musu babban rabo. Ba faɗuwa suka yi ba, siyasar su ce ta ɗagu, domin an yarda cewa waɗannan kujeru sun tsaya wa Madugu a rai. Kuma duk ɗan Kwankwasiya ya sani gaba ta zo da a siyasance yanzu ƙarfin gwiwa aka ƙara musu, kuma za su fito su ninka abin da suka yi a siyasance, za su ƙara ɗorawa, kuma duniya ta yarda cewa jajirtattu ne kuma 'yan siyasa ne.
Wai wasu suna ganin shi Musa Ilyasun ko a yankin nasa bai wani taɓuka abin a zuwa gani, shi sa har aka samu wani ƙarami ya zo ya yi nasara a kansa.
Wannan ba gaskiya ba ne, amma zan yi maka uzuri duba da yanayin lokaci da wurin Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya riƙe madafin iko da yawa a gwamnatance, ta iya yiwuwa baka da labari ko kuma a'a tunanin ka ne bai kai ba ko kuma kamanta. Amma dai ka sani lokacin Honorable Commissioner Lafara mutum ne wanda ya yi kwamishina wanda babu wani ɗan asalin jihar Kano da yake da tarihin siyasa CB a siyasance wanda ya riƙe kwamishina irinsa, hawa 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 ya yi kwamishina. Saboda ya samar da abubuwa, an ka ɗauki faɗin jihar Kano kaf babu inda zaka je ka ga Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ba ga aikin shi a ƙasa ba. Transformer ne, feeder ne, je ƙaramar hukumar Madobi, shine mutumin da ya yanka ta aka yi kwalta hanyoyi na feeder road wanda aka ba daga ƙarshe da Madugu da ya zo yana da kishin al'ummar ƙaramar hukumar Madobi, kamata ya a sa kwalta, amma ba a yi haka ba. Yayi gadan nan da ake magana ta karye ta Kubaraci. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a lokacin sa, lokacin gwamnatin Sardaunan Kano, aka zo aka kiri gadan nan. Mutumin nan yana ji yana gani, babu abin da yi ba a zo an ƙarasa ta ba ko an taimaka. Daga ƙarshe ma cewa al'ummar yankin nan da a yi masu wannan gadan gara a hau kwale-kwale, amma da ya samu dama ya zo. Saboda tarihin siyasar Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a faɗin jihar Kano Najeriya ba za a manta shi ba, kuma ka jira nan ba da daɗewa ba za ga canjin abun alheri da Allah zai masa, domin ba matsoraci ba ne, ba kuma wanda a siyasance yake da fushi ba ne, ko mutum ne mai ƙwarin gwiwa, zuciyarsa a tsaye take car kamar yadda muke a tsaye.
Wani saƙo za ka rufe da shi?
To saƙo na ƙarshe shine a al'ummar jihar Kano da mutanen jam'iyyar APC gabaki ɗaya, ina yi muku albishir da addu'a da fatan Allah subhanahu wataala ya cika mana burin mu, kuma in taya ku murna. Honorable Dr. Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo suna tafa nan ba da daɗewa, duba da yanayin addu'o'in ku suna tasiri, ku ci da addu'a, nan gaba kaɗan za mu zo mu yi murna tare da ku ko mu yi abin da ya kamata, kuma su ɗora akan ayyukan alherin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Jihar Kano yalwan arziki ya karu, a samar da abin yi, matasa samu abin yi, a haɓaka ilimi, lafiya da duk abin da ya kamata a yi wanda al'umma za a tausasa musu, domin wannan gwamnati ta zo ta yi abin da muke ganin ba daidai ba ne, kuma al'umma sun san ba haka ba. So wannan dalilin al'umma sun san wannan abu da aka yi ba su yi shi abin da ya kamata ba.